A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi.
To, aji.
Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a Talatu?
Na'am.
Ina yini?
Ina gajiya.
Ke nika gani yau?
Wallahi mai kosai.
Allah sarki. Wata sabon gani.
Kosan dai ake ta yi.
Wallahi ga yana muna ta fama.
To yayi kyau. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To samun nima kosan na 200.
Jamila, samu ta kosai na 200. Allah sarki. An daɗe ba a haɗu ba.
Tattaunawa da hirar al'ummar kirki, wasu ko in sun zauna dama can sun ba sa aiki.
To ga kuɗin ko?
A a a ba kuɗin ha ba ke ku.
Kuma a yi haka?
A babu komi wallahi.
Abin arziki haka, so na gode.
To shikenan, sai da sahe. A Allah sarki. Allah sarki.
Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dole.
Gafaran ku dai mai kosai.
Haba Shatu.
To me kuma na yi miki yanzu ne?
Wani irin mungun ɗabi'a na haka? Wani haka aka sallama?
To shi kenan, ya haƙuri, salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ko kewa?
An yi lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah. Kin ga mai kosai, ba zama na zuwa yi ba. Ba ni kuɗin dashin nan yanzu in tafi, kin ji?
Wani dai Shatu ban gane miki ba. Yau na ganki baki cikin nutsuwa, me ka faruwa hala?
Ya Allahu, ni lafiya kalau in gaya miki, ba abin da ke damuna. Ni ki bani kuɗin dashi kawai in tafi dan Allah, abin da ya fiye min sauƙi kenan yanzu.
Ko dai tsoron kulluna ba?
Ha, kulwa kuma?
Yi mana.
Allah ya kiyaye in ji tsoron kulwa. Kin ga alamun tsoro a nan gurin? Kamar ni ki ce in ji tsoron kulwa, kulwa har nawa take? Nawa take kulwar da zan ji tsoronta? Tab dija. Ni wallahi hakkin bata min, dan Allah ki bani kuɗi na ni in tafi, ki bani kuɗin dashi.
Yau fa sai kin yi min uzuri gaskiya. Yawwa, in na tashi daga wurin sana'ata sai in biyo gida in kawo miki kuɗin ki ko?
To kuma ni wallahi kin ga mai kosai, in ina tafa ne sai in dinka jin kaman an biyo ni a guje a bayana. Tunani na yanzu wai in bari in kin tashi ma sai mu tafi tare, bari kawai in zauna. Wallahi ya fiye min sauƙi.
To shikenan, kin ga sai ki zauna sai kulu ta same ki nan.
Me na mugun baki? Me sai kin mun mugun baki idan kina so in tafi mai kosai? Ba sai kin kore ni ba, na yi nan.
Kai.
Wallahi kaga Malabu, labarin wani takaddama ne nake karantawa a nan wurin tsakanin wani dan majalisa da 'yan social media ɗin local government ɗinsa.
To me ya haɗo saka?
Haba Malabu, zai wuce rashin cika alƙawari ne? Kai ka san ba zai wuce haka ba ko?
Kwarai kuwa, kamar ka sani kalla. To dan majalisa ne ya yi amfani da 'yan social media ɗin, ka gane, ya samu ya kai ga cin magaci. Bayan ya samu wannan kujeran ya riƙa musu alƙawarurruka, zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza. Daga baya kawai sai ya fara wasa da hankalinsu, suka daina magana hankalinsa kwata-kwata.
Nasara, Allah wadare tun da irin wannan hali. Kai, sauƙi.
Gaskiya sun mun daidai. Kaga gobe idan halinsa ne sai ya ƙara.
Ya ƙara kuma su ƙara dai. Yanzu ba maganar da ake gaya ma ya sa jami'an tsaro sun je sun tarkata su gaba ɗaya, sun je sun garkame. Wai ana cajin su da cin zarafi da ɓata suna.
Nasara?
Eh?
Ka ce an kama su?
Wallahi duk an kama su.
To sun ci zarafin nasa da gaske ne?
Haba wa Malam Habu, sai ka ce baka san mutanen nan ba. Babu wani cin zarafi, su dai sun yi rubutu sun ɗora a social media, amma babu zagi, babu wani ɓata suna, babu cin zarafi.
Amma kuma yasa aka kama su?
Ƙwarai kuwa, Amadu.
To kawai daga rubutu sai sa a kama su?
To kar ka manta fa, yana da kujera, yana da jami'an tsaro, yana da kuɗi, me ba zai yi ba? Sai ya yi abin da ya ga dama.
Ya yi alkawari bai cika ba, kuma sun ba shi sako da yaren da zai gane, kawai kuma sai sa 'yan sanda su kama su gaba ɗaya su rufe.
Wallahi dai.
Kai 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 kai.
Wato Malam Habu, bayan an rantsar da honorable, ya lallaba ya tafi. Ya kar ka manta fa, ya musu alƙawarurruka na aikace-aikace da zai musu, kawai sai ya fita harkansu. Su kuma sai suka ci gaba da bibiyansa, suna bibiyansa akan ya zo ya cika musu wannan alƙawarurrukan da ya musu. Shi sai yake ganin ai sun takura ma rayuwarsa, kawai sai aka fara wasan ɓuya da shi.
Amma dai yaudara kana gani ta shigo cikin al'amarin nan.
Ai in gaya maka Amadu, honorable kam ya tara taron manema labarai, ya rinka musu ƙarerayi akan ya cika alƙawura, ya yi aiki kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, bayan duk ƙarya ne, babu abin da ya yi. To abin da ya ɓata musu rai kenan.
Tab, yau ake yin ta.
Su kuma da yake suna da hankali, suka ɗauki bayaransu, suka ɗauki waya, suka je suka yi dogon rubutu, suka yi bidiyo, suka yi hotuna na wannan wuraren da ya ce ya je ya yi aikace-aikace, suka nuna ma duniya cewa babu abin da ya yi, duk ƙarya ce. To ka ji abin da ya haɗa wannan gumurzun.
Ai wallahi Malabu, sun mun daidai, saboda haka yake tabbatar da mutanen duniya sun fara wayewa.
Wato Amadu, ni ba komai ba ne ya burge ni da su, yadda suka saka ido game da alƙawarorin da aka yi musu, kuma suka bibiya, suka tabbatar da ba a yi cika masu alƙawarinsu ba, kuma suka ɗauki mataki daidai da ƙarfinsu. Wannan abin ya burge ni wallahi.
Wannan gaskiya ne. Yanzu kaga duk wani ɗan majalisa zai shiga taitayensa, su kuma 'yan siyasa ƙarairayin da suke mutane za su rage.
Wa haba Amadu, ai yanzu ido ya buɗe, social media ko ina. Ban gane ya ƙara ba, ya ƙara ko kuma dai su za su ƙara. Yawwa, barka dai.
Yawa, biredi za a ban.
To.
Na 300 za a ban.
To, na 300 ko?
Eh, amma da Allah a bani gasasshen nan. Ya ba shi ba wancan. Yawwa, eh, samun shi.
A haba, ai biredin duk na yau masu kyau ne. Ya gari, ya iyali?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ah, wani ko ina wannan me ake ce mai gayu gayu yake kowa?
Kai, ai gayu sai addu'a. Yawa, to bismillah.
Ai ka san wancan ruwan da na yi, shi ai mutum ne mai matsala.
Yawa, to ga canjin.
To yawa, nagode, nagode. Yawa, sai an jima ku.
Yawwa, sai an jima. A ina Malam Habu, ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa, Nasara.
Wato saka idon da waɗannan mutanen suka yi na tabbatar da an cika musu duk alƙawuran da aka musu ya matuƙar burge ni. Saboda hakan zai sa duk wani ɗan siyasa ya shiga taitayinsa, ya san ana bibiyan abubuwan da yake yi.
Gaskiya ne Nasara, ƙwarai ma kuwa. Ba mamaki kaga yanzu sun buɗe wasu ƙofofin bibiya. Duk ɗan siyasan da za a ɗora shi akan alƙawarin da aka yi da shi, ko muddin bai cika wannan alƙawarin ba, ya san dole ya dawo zaman gida. Wannan abu ne mai kyau.
Ai hakan ne daidai. Yadda muka haɗa kai muka zaɓi shugabanni da wakilai, haka za mu haɗa kai mu bibi alƙawarrukan da suka yi mana.
Ai ba yi magana bibiya kaɗai ba, dole sai an sa ido a kansu domin tabbatar da alkawarin da suka yi wa mutane.
Ai tabbas in dai mutane za su haɗa kai su sa ido su bibiye su, to wallahi an daina musu wata gangano, don kowa zai rinka jin tsoro.
Musamman ma yanzu da mutane suka fara gane social media ɗin nan, ko ba haka ba? Hakan sai ya tuna min da alkawarin da ciyaman ɗin Kafin Malam ya yi wa matan garin nan da bai cika musu ba, ai hawa suka fatattake shi, ko ba haka ba? To inda duniya duk za ta zama haka, ko kuma ce ana ma kan hanyar zama hakan, wallahi duk abubuwan za su canza. Saboda idan mutum ya san yayi ba daidai ba, za a dawo da shi, dole zai gyara.
Wallahi na gani Amadu, ka san ni abin da yake burge ni? Yadda matan Kafin Malam suka samu horo wajen yin amfani da wayar hannu su isar da saƙonsu through social media ga masu mulkin nan. Na ji daɗin abin sosai.
To kaga yanzu idan ana haka, ba magana 'yan siyasa su ci gaba da yi mana ƙarya, ba don ko ba, don sanin abin da zai biyo baya.
Kuma kaga samun haɗin kan al'umma shi zai sa su ji a ransu cewa wannan aikin da ake yi domin su ake ko kuma nasu ne. So in dai mutum zai ji hakan a ransa, to kaga ƙyashi wani Munafurci ko wani abu ba zai taɓa samun gurbi a cikin ransa ba.
Baƙin ciki da sauransu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne wannan.
Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.